Wani ya zo gurin Alhatimul Asam, da ya ce mishi wani ya faɗi kaza da kaza a kanka, sai ya ce ya jefe ni da kifiya bai same ni ba, amma kai kuma ka ɗauko kifiyan ka zo ka soka mai kifiya. Alhatimul Asam yake faɗin wannan magana. Akwai kuma maganar Imamu Shafi'i, shahararren magana da yake cewa wani ya kawo masa magana, ya faɗa masa, ya ce wani yana ce kaza da kaza a kanka, sai ya ce sai dai kuma da yake faɗa ya gagara samun wakili na shekan wanda zai isar da saƙon, sai ya same kai baka saƙon ka kawo mu. Shekan bai samu wani wakilin da zai isar mun ba, kai ne babban wakilin shekan kenan da kai za ka isar. Saboda haka ba a iltifati, ba a isga'i, ba a tsayawa sauraro. Karnuka suna haushi, ita kuma kafila tana tafiya. Allah ya taimake mu. Saboda haka yana daga cikin asalib na mutanen banza munanan maganganu, zagi, habaici, cin mutunci, ƙage, yarfe, irin salon maganan nan wai zagin kasuwa, duka yana cikin wannan abin. Amma wallahi in ka tsaya ka ji, zai kaddara maka safa'inka, kuma in ya kaddara maka safa'inka da ka daɗe kana tafiya kana jin nauyin abin a zuciyanka. To ka haramta ma kanka ji. In ma abin ya iso kanka, to ka yi sauri ka wuce, ka wuce da sauri da sauri. Makarantar manzon Allah ya koyar da mu yadda da mu fuskanci challenge, matsaloli na zamantakewa. A lokacin da manzon Allah yake isar da da'awa, an masa cutarwa na harshe, ba irin bakar maganan da ba a faɗa masa ba. An masa cutarwa da hannu, duka, babu irin hanyoyin da ba a bi ba. An masa barazanan sallah, yana sallah za a zo a ce ya tashi ko a take kansa, tashi ko a taka ka. Allah Ubangiji ya ce a ra'aita allazi yanha abdan idza salla a ra'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit taqwa. Ka duba wanda yake hani ga sallah, yana hana bawa idan ya zo zai yi sallah, yana ganin shi ya taki wani abu. A ƙarshe Allah Ubangiji ya ce to ka bar shi, wanda yake ce zai hana ka sallah, falyad'u nadiyahu sanad'u zabaniya, ya kira wanda zai kira, mu kuma za mu yi maganin sa. Saboda haka in kana kan gaskiya, tsaya abinka bi sumud, wallahi wallahi in duk halitta da su haɗu ba za su iya taɓa ka ba. Wiqayatullahi agnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-utal. Kariyan Allah baya buƙatan sojoji, baya buƙatan dukiya, baya buƙatan authority, baya buƙatan duk abin da ake tunanin wai da shi da a kare mutum. Allah yana kare mutum ba tare da waɗannan abubuwan ba. Allah shi ya kare manzan Allah. Ana zuwa a yi gadin manzan Allah, sahabbai su kewaye gidan manzan Allah saboda farmakin da suka san kafirai suna son su kashe manzan Allah. Tun daga ranar da Allah ya ce wa manzan Allah wallahu ya'simuka minan nas, annabi ya ce kar wani ya sake zuwa ya yi gadi na, Allah Ubangiji ya ce ya ɗauki gadi na, kuma na san ba zai saba min alkawari ba. To kai ma ka bar isman Allah tattare da kai, ka bar suturan Allah ya rufe ka. Sitrullahi masbulun alaina wa ainullahi naziratun ilaina bi haulillahi la yuqdaru alaina wallahu min wara'ihim muhit. Kawai ka bar suturan Allah ya rufe ka, ka ce ya Allah na ɗauki amanan kaina na baka, ya man la tadi'u wa da'i'uhu istawda'tuka nafsi wa mali wa dini wa khawatim a'mali fahfazni bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Na baka amanan kaina ya Allah, kuma na san baraka walakanta amanan da aka baka ba. Sai ka ga yadda Allah Ubangiji zai baka kariya. To ga abin da Allah yake faɗa wa manzon Allah, kuma ka ɗauki wannan abin ka yi mudarasan sa da kanka, saboda abin da aka faɗa wa manzon Allah ana faɗa maka ne kai ma. Qad na'lamu innahu la yuhzinuka allazi yaqulun. Haƙiƙa mun sani abin da suke faɗi a kanka yana bakanta maka rai ya Rasulullah. To kai ma haka, abin da ake faɗa a kanka munana yana bakanta maka rai, amma ne Allah ya ce, Allah ya ce fa innahum la yukazzibuna, ba ƙaryata ka suke yi ba. Su kansu magautan da suke gaba da kai, suke faɗa da kai, suke yaƙi da kai akan rashin gaskiya, sun san cewa abin da suke tunanin ba haka ba ne, amma kawai hasadan min indi anfusihim, Wani abu ne daga cikin rai na hazzun nafsi, wanda sai an yi wannan abun za a yi ishba'in raghbatu, da a yi ishba'u raghabatin nafsi, da a ba ma rai abin da take so. Innahum la yukazzibuna, ba su ƙaryata ka ya rasulullah, walakin az-zalimina bi ayati llahi yashhadun. Illa iyaka azzalimai suna ƙaryata ayoyin Allah ne, suna musanta ayoyin Allah. Na'am, za mu tashi a aya na 33. Walaqad kuzzibat rusulun min qablik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. Allah ya ce ya Rasulallah, Allah yana tasliya wa manzan Allah, yana rarrashin manzan Allah. Kun san annabi ɗan gatan Allah ne. In an taɓa manzan Allah kai tsaye an taɓa Allah ne. Allah baya daga kafa in an taɓa manzan Allah. Shi yasa duk wanda kuka ga Allah ya bar shi yana taɓa, yana masas da janabin manzan Allah, to kawai Allah ba zai shirye shi ba ne. Duk wanda yake cutar da manzan Allah, Allah yana kulle masa ƙofar shirya. Cutarwa da gangan, ka cuci annabi da gangan, wallahi Allah ba zai bari ka shiryu ba. Sabila da shirya shine mafi tsadan abin da Allah yake ba wa bawa. Annabi kuma shine mafi girman bawa a gurin Allah. To ba za ka taɓa masa mafi girman halitta a gunsa sannan ya baka mafi girman abin da yake da shi ba. Baya yi. Kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashuha min habibihi al-baghdha'u. Ajaban lil kuffari zadu dalalan lillazi fihi lil uqul ihtida'u. Abin mamaki, kafirai sai suna daɗa ɓata, kuma ɓatan da suke ƙara yi ga annabin da hankali yana shiryuwa da annabin, amma su ga su da hankali tattare da su, amma sai ƙara ɓacewa suke yi. Me yasa? Kaifa yahdil ilahu minhum quluban, yaya Allah zai shiryar da zukata? Sannu da zuwa sarki, sarki ya dawo ta gaba a bashi waje ta nan. Kaifa yahdil ilahu minhum quluban, yaya Allah zai shiryar da zukatan waɗannan mutane wanda hashwuha min habibihil baghdha'u, sun cika zuciyansu da kyama da kiyayyen manzon Allah. Yasa duk mai cutar da manzon Allah to Allah ba zai shiryar da shi ba. Ko da annabi ma ya nema ma mutum gafara, in dai mutum ya yi mubalaga yana munafurci wa manzon Allah, Allah ya ce ba zai shirye shi ba. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. Ko ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, Allah ya ce wallahi ba ran yafe musu ba. Annabi kenan, lamarin annabi da girma yake. Allah yana rarrashin annabi sai ya ce to walaqad kuzzibat rusulun min qablik, haƙiƙa an ƙaryata manzannin da aka turo gabaninka. Fa sabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi tai. Wa uzu, suka yi haƙuri akan cutar da su da aka yi ta yi, hatta atahum nasruna, har sai da nasararmu ya zo musu. Wala mubaddila li kalimatillah, ba wanda ya isa ya canja alkawarin Allah. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, Allah ya riga ya rubuta cewa da shi da manzanninsa su ne da su yi nasara, don haka alkawarin Allah bai canjawa. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, hakika ya rasulullahi ya zo maka daga cikin labaran manzanni wanda suka shuɗe. Allah ya ba ma annabi Muhammadu kissoshin annabawa, saboda waɗannan kissoshi su zamo tasmiya wa manzan Allah. Allah ya ba shi kissan annabi Nuhu, wahalan da annabi Nuhu ya sha shekara 50,000 yana kiran mutane, amma wa ma amana ma'ahu illa qalil, wanda suka yi imani da shi ‘yan kaɗan ne. Allah ya ba ma annabi Muhammad kissan annabi Ibrahim, wanda ya yi da'awa ya kira mutanensa zuwa ga Allah, suka kafirce, suka kangare, suka juya baya, daga ƙarshe suka shirya masa makirci. Wa makaru makaran kubbara wa Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wala suwa'a wala yaghusa wa ya'uqa wa nasara wa qad adallu kaseera. Wannan ana maganan Annabi Nuhu kenan alaihi salam. To shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko shi Annabi Ibrahim, me suka yi? Haɗa kaidinsu suka yi, suka ce to wato harriquhu wansiru alihatakum in kuntum fa'ilin, ku ƙona shi ku taimaki allolinku. Daga nan ne suka haɗa kaidi, suka haɗa kiraren garwashin wuta. Aka yi shekara da shekaru ana haɗa wannan kiraren, ko watanni 6 ana haɗa kiraren. Aka zo aka kunna kiraren, yana ci da harshe mai zafi. Su kansu babu yanda za su yi su je kusa da wutan, ballantana su jefa shi. Sai suna shawarwarin ya za mu yi mu jefa shi a wutan. Sai ga shaidan ya zo a sifan tsoho, sai ya ce ai ku haɗa manjanik. Manjanik shine majajjawa, saboda shaidan ya ga irin sifan abubuwan majajjawa da Allah ya tsara wanda ake jefa 'yan wuta da shi, sai ya ce ga yanda ake haɗa manjani majajjawa, ku haɗa ku jefa shi da shi. Suka haɗa majajjawa, suka jefa shi da majajjawa. Suna jefa shi, kafin ya isa zuwa ga wuta, mala'iku suka zo suka tare shi. Mala'ika Jibrilu ya ce Allah ya ce ko ku na zo ne in kawo maka ɗauki in taimake ka. Jibrilu da ya faɗi wannan sai Annabi Ibrahim ya ɗaga kai ya kalle shi ya ce amma ilaika fala wa amma ilallahi fawala. In kai za ka taimake ba na so, amma in Allah ne zai taimake ni ina so, ai Allah yana gani na, don haka ka sake ni. Ya sake shi. Mala'ika Mika'il ya sake zuwa ya ce kamun umarni zan sa ruwan sama ya sako ya bulbulu ya kashe wannan wutan, iska ya kaɗe wannan wutan. Ya ce ba da neman taimakonka, taimakon Allah nake nema. To a ka'ida duk wanda ya bar kowane irin asbab ya je ya dogara da Allah, to Allah ba zai bar shi ba. Amma makami ne, in makamin ka bai kai ba Allah ya turo maka asbabu din, ka rabu da asbabu din, to shikenan sai ka je ka halaka. Matsayi ne. Iradatuka Tajrid ma'a iqamatuhu iyyaka fil asbab, ko ka iqamatuka min ash-shahwa al-khafiyya, na'am, wa iradatuka al-asbab ma'a iqamatuhu iyyaka fi at-tajrid al-inhitat min al-martaba al-aliyya. Ka nemi Allah, Ubangiji ya turo sababi, sababi ya taimake ka, sai ka ce kai Allah kake nema. To wannan yana daga cikin sha'awa na rai, rashin sanin Allah ne. Shi ma sababin makamin ka ne nan, makamin ka ne nan. Ga jirgin ruwa nan, kana da jirgin ruwa, to kar ka ce kai kana so kawai kai ta addu'a sai dai ka kama ruwa ka taka kan ruwa ka shige. Wannan ash-shahawal kafiyya ne. Shi kuma Allah ya tsaya tare da kai a cikin wato at-tajrid, ma'ana Allah ya tsaya da kai ya nuna ko kowa ma bai zo ba yana tare da kai, kai kuma sai ka nuna kana neman wani ya zo ya tsaya tare da kai. To wannan kuma al-inhitatu ne min al-martabati al-aliyya, fadowa ne daga babban martaba. Kowa da akwai matsayin da Allah ya ajiye shi. Shi Annabi Ibrahim matsayinsa kenan, la uhibbul afili. Ya ga rana ta gushe, ya ga rana ko ya ga tauraro ya ce Allahnsa ne, ta gushe. Ya sake ganin wata ya ce Allahnsa ne, ya sake ganin rana, daga ƙarshe ya ce Allah ka shiryar da ni, ni ba ni san duk wani abu mai gushewa. Shi yasa Annabi Ibrahim shine shugaban masu tauhidi. Alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk. Iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'sa qala qala fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi fa buhita allazi kafar. Wannan ayan da Allah ke faɗa mana jayayyar da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da Namrud. Wannan dogaro da Annabi Ibrahim ya yi da Allah, yana fadawa cikin wutan sai Allah ya ce kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kaga Allah ya faɗa ma Annabi Muhammad kissan Annabi Ibrahim, ya faɗa masa kissan Annabi Shu'aib, kissan Annabi Lut, kissan Annabi Ishaq, kissan Annabi Isma'il, wanda ƙarara Allah ya jarraba Annabi Ismail kuma ya ci jarrabawa. Babansa ya mafarkin yana yanka shi, Ya ce na yi mafarkin, ya yi mafarkin yau, ya sake yi gobe, ya yi jibi, sai ya ce zan yanka ka. Allah ya ce na yanka ka. A lokacin kuma shi ɗaya ne ɗansa Annabi Ibrahim, ɗansa ɗaya ne Annabi Ismail. Ya yi mafarkin yana yanka ɗan, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Kawai sai ya ce ya bunayya inni, mai aya yake cewa? Inni ara fil manami anni azbahu qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Na ganni a mafarki ina yanka ka. Ce baba ka aikata abin da Allah ya maka umarni. Ya yarda, kuma aka je aka kwantar da shi za a yanka shi. Shi ma Annabi Ibrahim ya yarda da jarrabawa, saboda ɗanka guda ɗaya a ce ka ba da ɗan, ya yarda. To wannan yana nuna idan ka ɗauki duk abin da kake da shi ka ba ma Allah, Allah sai ya ce to komai ya zama naka. Duk abin da kake da shi ka ɗauki kanka kace na ba ma Allah, to Allah sai ya ce da mala'ikun sama, junudus samawati wa junudul ardi, da duk abin da yake kasa, Allah zai ce na baka su su maka hidima. Yasa za ku ga manya-manyan bayin Allah, waliyan Allah, ku zaci suna da kuɗi ne, ba su da ko sisi. Kawai Allah ne ya musu taskirin mala'ikatu sama'i wa junudul ard, kuma duk abin da suke so Allah zai musu. To haƙuri yana daga cikin abin da yake ƙarfafa zuciyar muminai, kuma da haƙuri Allah Ubangiji yake rarrashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce an ƙaryata annabawa gabanin ka, fa sabaru, suka yi haƙuri. Shi yasa da mu ga haƙurin nan, ayoyin da suka zo da maganar haƙuri a Alƙur'ani suna da yawa. Ga ciki Allah yana ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. In tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allah bima ta'maluna muhit. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. Inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan haƙurin da kake jin ana nanata maka, ko ka yi haƙuri ne ko ka ƙi yin haƙuri ka gamu da bala'i, kuma babu abin da za ka iya canjawa cikin ƙaddaran Allah. Kawai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da duniya, ka yi haƙuri da iyalanka, ka yi haƙuri da matanka, ka yi haƙuri da abokanka, ka yi haƙuri da komai da komai. Duk abin da ka gani ka dangana ka koma ga Allah. In baka yi haƙuri ba to rashin haƙuri ba zai jawo maka komai ba sai asara, sai tabewa. Abin da ya kamata ka yi haƙurin da ka ƙi yin haƙuri a kai, to bayan ka zantar da abin da aka zo daga baya ka yi ɗan da na sani akan zartar da wannan abu. Saboda haka Allah bai taɓa ba wa muminai wani kyauta wanda suke jin daɗi da shi a duniya kamar haƙuri ba. Allah ya ce an cutar da su annabawa, an ƙaryata su, amma fa sabaru, sai suka yi haƙuri alama kuzzibu, akan ƙaryata su da aka yi ta yi, wa uzu, aka cutar da su kuma suka yi haƙuri hatta atahum nasruna, har sai da nasarar mu ya zo musu. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah sallallahu, hadisin Anas ibn Malik ne. Annabi yake cewa laqad uzitu fillahi wa ma yu'za ahadu. Ni Annabi Muhammad an cutar da ni akan Allah lokacin da babu wanda ake cutar da shi. Wa laqad ukhiftu fillahi wa ma yakhafu ahad. An tsoratar da ni akan Allah lokacin da babu wanda yake tsoron kowa. Annabi ya ce walaƙad atat alayya salasu, kwana uku a jere sun zo min, mali wali bilalin ta'amun ya'kuluhu zu kabidin. Da ni da Bilal muna rayuwa ba mu da abincin da mutumin da yake da huhu a zuciyarsa zai ci wannan abincin ya riƙe shi, illa ma wara ibtu bilalin, sai abincin da yawansa gaba ɗaya bai shige Bilal ya sa a hammatansa ya rufe ba, in ji Annabi Muhammad. Komai a gurinka Annabi izna ne. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Komai ka ɗauki izina cikin manzon Allah. Annabi ya ce an cutar da ni lokacin da ba wanda ake cutar da shi, saboda Annabi shi ya fara fitowa ya ce la ilaha illallah, aka yi ca, aka yi gaba da shi, aka cutar da shi, kuma bai bari ba. An cutar da shi lokacin da ba a cutar da kowa akan addini. Shi yasa sai dai a cewa Annabi Muhammadu mun gode, walillahi shukrun bin nabiyyi muhattama. Duk wahalan da Annabi ya sha, ya sha wannan wahalan ne domin mu samu saƙon addinin nan ya iso zuwa gare mu.
Duk wahalan da annabi ya sha bai yi addu'an halaka ya samu al'umman ba, ya yi ne domin kada Allah ya yi fushi da mu, kar Allah ya saukar mana da azaba. Walaulahu uzibna wa kam narkabun nahya, ba dan annabi ba da an mana azaba. Hani nawa Allah ya mana muka kekashe ido muka take hanin, amma saboda Allah yana kallon annabi Muhammadu. Wa'lamu anna fikum Rasulallah wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah in muka fusata shi, in ya kalla annabi Muhammadu sai ya sauko, sai ya fishi, sai ya haƙuri da mu. Laqad uzitu fillahi wa ma yu'za ahad, an cutar da ni akan Allah lokacin da ba a cutar da kowa. Cutarwa ya kai ga an yi ma annabi duka har jini yana zuba jikin manzon Allah. Annabi maimakon ya yi tajalli da sifansa na jalala wanda Allah ya ba shi iko ya iya tajalli ciki, da wannan sifan ne ya yi tajalli a Badar, ya ɗibi tsakuwa cikin tafin hannunsa, ya kalli kafirai ya watsa, ya ce shahatul wujuh, kafirai gaba ɗaya idansu ya cika da tsakuwa. Da a ce annabi da ya watsa zuwa da ya watsa wannan tsakuwan cewa ya yi mutu, to gaba ɗaya mutuwa da su yi. Amma ya ce shahatul wujuh, fisa kunne dai, fisa kunne dai, gaba ɗaya tsakuwa ya cika idan dunansu. To lokacin da aka biyo annabi har ana dukansa a Ta'if, ana jifansa, da annabi ya yi tunga ya bayyana a sifan jalala, wallahi da babu wanda zai rayu, da babu wanda zai motsa daga gun da yake. Mala'ika Jibrilu ne ya zo yana ce Allah ya ce kai ka faɗi abin da kake so a yi a yi, amma annabi yana ce kawai shi bai yi fishi ba. Allahumma inni ashku ilayka da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nas, rabbi wa rabbal mustad'afin, ilahi ila man takiluni, ila ba'idin yatajahamuni aw ila qaribin mallaktahu amri. Sayyidi bismillah, bismillah sayyidi, ku zo ta gaba. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, lakin afiyataka aw sawli, a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat bihi adh-dhulumat wa aslaha bihi amru duko wa salaha bihi amru ad-din wad-dunya. Annabi cewa yake, ya Allah, ni idan baka yi fushi da ni ba ba damuwa ya Allah, amma Allah kar ka bari a walakanta ni, kar ka bari a tozarta ni, kai ne Ubangiji na kuma kai ne ubangijin raunana. Annabi bai ce shi mai rauni ba ne, annabi yana buƙata, amma shi tsakaninsa da Allah da akwai kunya, akwai alkunya, bai ce ya Allah ka taimake ni ba. Annabi sai ya ɗauko kansa shugaban masu tawadi'u, sai ya saka cikin raunana, sai ya ce rabbi Ubangijina wa rabbal mustad'afin, ubangijin raunana, ila man takiluni, da ka bar ni zuwa ga waye, da ka bar ni da makiyi ya cimma mun, ko za ka bar ni da makusanci ya cutar da ni? In ba ka fishi da ni ba komai, amma lafiyan da ka bani ya wadatar da ni ya Allah. Wannan annabi Muhammadu ne yake nuna maka yanda za ka fuskanci izaya lokacin da aka maka izaya. Idan an cutar da kai ba wai za ka yi fishi ba ne ka tuma. In ka yi fishi relax da kai, ka sauko ƙasa, ka yi haƙuri, ka dawo ƙasa, ka dawo ƙasa, ka mallaki. Akwai kyautan da Allah yake yi ma muminai, shine suna mallakan kansu lokacin sha'awa da lokacin fishi. Idan sha'awa ya dame su, da su iya mallakan kansu su yi haƙuri. Haka idan fishi ya kama su, ba za su zantar da hukunci ba, za su iya mallakan kansu su yi haƙuri. To lallai annabi ya yi haƙuri. Laqad uzitu fillahi wa ma yu'za ahadun, an cutar da ni da akan Allah lokacin da ba wanda aka cutar. Wa laqad ukhiftu fillahi wa ma yakhafu ahad, an tsoratar da ni da Allah lokacin da babu wanda yake tsoro. Wani irin tsoro ne ya kai a ce maka annabi yana kwance a gida, barade guda 40 su zo su kewaye gida za su kashe manzan Allah. Wani irin tsoro ne ya wuce a ce an saka wa manzan Allah takunkumi, ba da a sayar masa ba, ba da a saya daga gurinsa ba, ba da a yi komai da shi ba, sai da aka yi watanni ko shekaru ana cikin wannan yanayi. Wani irin tsoro ne ya kai barazana annabi ya fito yana tafiya daga shi sai sayyiduna Abubakar, A hanyar Madina, annabi fa sama da kwana 30 yayi daga Makka zuwa Madina yana tafiya, kwana 30. Duk wanda suka je Makka da Madina sun san idan an taso daga Madina, tafiyan da ake sha a hanya a mota sai ka yi tafiyan awa 6, awa 5, awa 6 ana tafiya a mota. Kafin ka iso ka sauke umara ka galabaita, wani lokacin ma in ka ajiye kayanka sai ka shiga hotel ka huta. Amma annabi da ƙafa da abun hawa ya yi wannan tafiya, kuma yana halin wannan tafiyan ana halin barazana, dan an ce a zo da manzon Allah ko a raye kawai an sanar da neman shi ne wanted kawai. Kafirai sun bazama suna bin hanyoyi, an nemo gwanaye da suka san taku, saboda sahara ne, hanyoyi ne da ake tafiya da kafa. Don haka idan raƙumi ya taka hanya za a ga alaman sawunsa, in mutum ya taka hanya za a ga alaman sawunsa. Don haka aka nemo masana hanya, Suraqa. Waqtafa israhu Suraqatu fastahwatu fil ardi safilun jarda'u. Suraqa ya biyo gurbi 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 har sai da ya zo ya cimma manzon Allah, ya gagara kama annabi. Sayyiduna Abubakar aka yi tafiya har aka zo garu sau, annabi ya shiga kogon, yana shiga cikin kogon.
Shugaban masu tsoron Allah, shugaban masu yarda da Allah, shugaban wanda suka amince da Allah, shi ya yarda cewa Allah Ubangiji ba zai walakanta shi ba. Dan haka duk barazanar da ake bai tsorata ba. In ma da akwai tsoron to ba tsoro na firgita ba, sai dai tsoron Allah ne. Annabi ba ya tsoron kowa sai Allah. Dan haka yana shiga kogon, sayyidina Abubakar yana rawan jiki, yana ganin ai ga kafirai ma sun zo har sun hawo kan dutse suna neman su, ga su kuma a ƙarƙashin dutsen a cikin kogo. Sayyidina Abubakar yana ce, ya Rasulullah, ɗayan su da zai kalli ƙarƙashin sawunsa zai gamu. Annabi yana ce, ma zan tuka bismillah wa salisu ma me ya tsammanin ka da mutane biyu, Allah ne na ukun su. Shine Allah ya ce, sani yasnaini isma fil gari yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Allah ya saukar da wannan aya. Annabi yana shiga kogon kuma ya kama bacci. Yaya za a yi yayi bacci yana cikin halin tsoro, amma yayi bacci. Kuma Allah ya kara annabi da abinda a cikin tunanin ɗan adam wannan abu ba abu ne wanda zai iya kara ɗan adam ba. Shine sakan gizo-gizo, inna awhana biyuti da baitul ankabut law kanu ya'lamun. Mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. Amma Allah sai ya sa gizo-gizo ta yi saka take. Gizo-gizo in ta yi shekara tana saka, in ka zo za ka yaye shi lokaci ɗaya, in ka zo za ka ga abin da yake bayan gidan saboda raunin gidan. Amma Allah ya ce to zan kare ka da abin da ba a kariya da shi, wannan kariyar nawa ne kawai. Shine gizo-gizo ya zo ya yi saka. Zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lam tansuj wa lam taqum. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-hutami. Ma samani ad-dahr dayman wastajartu bihi illa wajadtu jiwaran minhu lam yudami. Wa la iltamastu ghina ad-darain min yadihi illa istalamtu an-nada min khayri mustami. Saboda haka Allah ya kare mu da kariyar manzon Allah. Annabi ya ce da ni da Bilal kwana 3 muka yi muna halin tafiya, ba mu da abincin da mai kogo zai ci wannan abincin ya riƙe shi, sai dai abincin da mai shi da Bilal ya sa a hammatansa ya riƙe ba. To duk talaucin da kake fama da shi da wahalar da ka sha a duniya, ina tsammanin baka taɓa fama da yanayin da manzon Allah ya tsinci kansa a ciki ba. Duk talaucin mutum bai sai ce ya kwana 30 a gidansa ba a yi abinci ba. Wallahi an yi haka a gidan manzon Allah. Kuma shi ba talaka ba ne irin talakawa, ya fi kowa wadata, sabila da wadata dama wadatar zuciya ne. Shi ba wai yana tara abu ba ne, duk abin da aka kawo masa bayarwa yake. Dan haka a gidan manzon Allah ba a samun abin da za a na ci yau da gobe, sabila da komai bayarwa yake, komai bayarwa yake, komai bayarwa yake. Sai da Aisha ta ce akwai randa da daddare na ga annabi ya taso yana sauri, sai ina tunanin me ya faru, na ga annabi na sauri, sai ya ce wasu canji ne ya rage, shine yake tunanin kar ya kwana da shi, yana neman wanda zai ba wa wannan canjin.
Dan haka ba wai rashi ba ne na fatara, ba haka ba ne. Shi annabi shine akramul khalqi ala Allah. Shi wato wannan halin da yake rayuwa a ciki a duniyan hali ne na ibada, Da kuma manzan Allah kamalan matsayinsa, saboda duk wanda kamala yake da kamala to yakan wadatu ga barin komai. Annabi ya wadatu ga barin duniya. Fa kaifa tad'u ila ad-dunya daruratan man lawlahu lam tukhraj ad-dunya min al-adam. Muhammadun sayyidul kawnayn was-saqalayn wal fariqayn min urbin wa min. Abu ne wanda an halitta dan shi, dan haka ya zo yana neman abun kuma kashi ne. Kuma annabi yayi haka dan ya nuna misalin makami a gurin Allah. Ƙololuwan makami a gurin Allah shine buƙatuwa da duniya, wato duniya, wahala a duniya da kuma buƙatuwa zuwa ga Allah. Dan idan da a ce abun duniya ado ne ko kamala ne, to ba da a taɓa samun mai kuɗi attajiri mai mulki irin Annabi Muhammadu ba. Amma ƙazanta ce. Ba jiya nake karanta mana hadisin da yake ce isnani ya karahu huma Ibnu Adam ba, ya karahu al-maut wa huwa khairul lahu min al-fitna, wa yakrahu al-faqra wa huwa aysaru lil hisab. Mutum yana kin talauci, amma talauci wallahi ya fi mishi. Ka samu yau ka ci ka gode ma Allah, gobe ka samu baka samu ba ka roki Allah. Wallahi duk shehunan mu haka suka rayu. Har Maulana Sheikh Tahir da ake ganin shine wanda Allah Ubangiji ya mishi al-Fathul Akbar, Allah ya mishi fatahi ta ko ina, shehi ba mai kuɗi ba ne, wallahi almajiri ne. Yanda ake rayuwa a gidan almajirai haka ake rayuwa a gidan shi. Ka je ka ga yanda ake rayuwa, normal rayuwa ne, ba abinci ake ci mai daɗi ba, ba gidaje ba ne. In gida ne na jin daɗi na rafahiyya a ko ina an kai a samu. Da a iya zuwa ana neman miliyan 1, wannan miliyan 1 sai an jira, ba wai an tara ba ne. Tsakanin alkhawfuwar raja ne, yau a samu a gode ma Allah, gobe kuma a buƙata Allah Ubangiji ya kawo. Kawai da akwai damanin Allah, su Allah ya riga ya yi alkawarin ba zai tozarta su ba. Komai da su yi a duniya successful abin yake faruwa. Shi yasa 'yan duniya suke rudewa su ce to su wannan wani irin abu suka mallaka haka, kawai damana ne na Allah. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Dan haka kai ma dan ka ganka a cikin matsin rayuwa, ba Allah ba ya san ka ba ne. Mafi yawa ma soyayyen Allah ne haka, mafi yawa ma yardan Allah ne haka. Allah yana son ya ga kana iltija'i gare shi, kana tsayuwa a kofansa, kana buƙatuwa zuwa gare shi. Shi yasa Allah Ubangiji ya jarabce ka bai maka isbagi na abin da ya shafi duniya ba. Da ka ga mafi yawa waliyan Allah suna da irin wannan yanayin, sai ‘yan kaɗan daga cikin waliyai da Allah Ubangiji ya musu fatahi a cikin duniya. Annabi ya ce, Allah Ubangiji ya ce, walaqad kuzzibat rusulun min qablik, hakika an karyata annabawa gabaninka ya Rasulullah, fa sabaru, suka yi haƙuri, alama kuzzibu, akan abin da aka karyata su, wa uzu hatta atahum nasruna, wa utu hatta atahum nasruna, suka yi haƙuri akan ƙaryata su da cutar da su da aka yi har sai da nasarar mu ya zo musu. Wala mubaddila li kalimatillah. Kalimatillah a nan ana nufin alƙawuran Allah. Babu mai canja alƙawarin Allah. Allah ya yi alƙawarin zai taimaki muminai. Allah ya yi alƙawarin zai taimaki almazlumin. Don haka wannan alƙawarin ba makawa zai faru. Duk yanda kaga ana zaluntar mutum mai gaskiya da raunin da yake da shi, wallahi a ƙarshe sai ya yi nasara. In duk duniya za su taru su yi takalubi don su cutar da shi, in dai ne gaskiya ne, Allah ya yi alƙawarin zai taimake shi. Ba wai sharaɗi ba ne don mutum salihi ne ba za ka ga yana shan wahala, a yi galba a kansa a zahiri, kaga an ci nasara a kansa, an timurmusa shi a ƙasa ba, ba wai wani aibi ba ne ga muminai. Amma a ƙarshe to muminai su ne da su yi nasara. Kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Nasaran Allah yana kusa. Dan haka duk zaluncin da zaka ga ana yi wa salihai, ko kaga ana zagin waliyai, sai ka ce me yasa Allah ba zai yi magani ba karaman waliyai ya tabbata? Allah yana talala, inna ma numli lahum liyazdadu isman. Ana barin su ne saboda laifin su ya karu yayi tudu. Inda an nufe su da tuba da su bari.
Amma dole sai wannan abin shine zai halakar da su. Wannan guba suna ci, guban yana taruwa, suna ci yana taruwa, daga ƙarshe sai yayi bombe ya halakar da su. Daga ƙarshe kuma sai mutanen kirki su yi nasara. To haka Allah Ubangiji yake. Allah ya yi alkawarin nasara dai samu annabawa, dai samu ba ma annabawa ba, har salihai, har amawan mutane wanda ake cutansu, Allah ya yi alkawarin zai taimake su. Ittaki da'awatal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, yaqulu Allahu wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Allah ya ce wallahi, Allah yana maka rantsuwa. Ba kai fa Allah yake rantsuwa, kai wanda ake zalunta, kai wanda aka je kotu aka fi ƙarfin ka, karasa yadda za ka yi, karasa mai taimakon ka, kai wanda aka cinye dukiyanka, kai wanda aka ƙwace filinka, kai wanda aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Allah ya ce wallahi zai taimake ka. Za ka ba Allah bashin rantsuwa? Mahalicin ka ya rantse maka? Ya dace ka yarda da Allah kawai. Allah ya ce la'ansurannaka walau ba'da hin, na yi alkawarin zan taimake ka ko ba yanzu ba ne. To Allah ya ce annabawa sun yi haƙuri akan cutar da su da aka yi, har sai da nasaran Allah Ubangiji ya zo musu. Allah ya ce babu mai canja kalman Allah na alkawarin da Allah Ubangiji ya yi akan zai taimaki muminai. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, haƙiƙa labari ya zo maka daga cikin labarin manzanni. In an ce naba shine labari, wato ɓoyayyen labari, labari ɓoyayye shine naba. Shi yasa da aka ga tsakanin ƙira'an Warshu da Hafs, Warshu suna karanta shi da wato in za su faɗi sunan annabi sai su ce nabi'u, wa qala lahum nabi'uhum, annabi'u aula bil mu'minina, a Warshu kenan. Hafs kuma sai ya karanta da annabiyu. To akwai bambanci tsakanin annabiyu da annabi'u. Annabiyu daga nabayan bu nubuwatan, shi kuma annabi'u daga naba'ayan ba'u naba'un. A can suran kuma Allah ya ce amma ya tasa'alun anin naba'il azim. Me annaba'il azim? Allazi hum fihi mukhtalifun. Babban labari, labarin ghaibiyat, sam'iyat, labarin da ya shafi alkiyama. To wannan labarin da muke baka ya Rasulullahi, muna baka daga cikin manya-manyan labarai na manzanni domin kararrashi zuciyarka da shi. Wa in kana kabura alayka.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتاتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
وإن كان كبر عليك إعراضه فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. الله يقول وإن كان كبر عليك, إذن أبن يا مك نوي إعراضهم, إذن بتلشي wanda suke maka da kawar da kai da suke yi gabarin wannan shirya, abun ya dame ka, ya maka nauyi ya Rasulullah. To fa in istada'ata an tabtagi nafaqan fil ardi, idan ka samu daman ka kutsa cikin ƙasa, ka bi ramuka cikin ƙasa, aw sullaman, ko ka hau kwarangan da zai kai ka sama, fata'tiyahum bi aya, ka zo musu da wani aya ko ka zo musu da wani mu'jiza, to kai ya Rasulallah. Saboda Allah ya ga Annabi Muhammadu yana damuwa da kafircinsu da kaucewansu da butulcewansu ga barin gaskiya. Allah sai ya ce to idan za ka iya shiga ramukan ƙasa, an riga an lamunce maka. In za ka iya hawa tudun sama, an riga an lamunce maka. In dai kana tunanin wani aya ne zai sa su yi imani, to ka zo musu da wannan ayan ya Rasulallah. Walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda. Ba aya ba ne zai sa su shiryu, shiriya ne, Allah ne yake shiryarwa. Da Allah ya so sai ya tara su kowa ya zama shiryayye. Fala takunanna minal jahilin. Ya Rasulullah, kar ka zamo cikin waɗanda wato Kar ka zamanto cikin waɗanda ba su fahimci hikiman Ubangiji cikin ayyukansa ba. Ba wai annabi yana cikinsu ba, ba haka ba. Kar annabi ya zamanto tare da waɗanda suka jahilci al'amarin Allah. Wannan kuma magana ne daga Rabbul Izzati zuwa ga Annabi Muhammad. Yana daga cikin abin da wasu suka halaka da shi, wai sai suna son suna magana da Annabi Muhammad da irin yare. Wani lokacin sai su ce, to ai annabi ma ya ce ma kansa kaza, ko ai a Alƙur'ani ma Allah ya ce masa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi. Sai suna ɗauko wasu ayoyi bayan Ƙur'ani ya cika da ayoyin girmama annabi da kambama annabi. Kaga Allah na rantsuwa da rayuwansa, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Kaga Allah Ubangiji yana bashi wato kariya, yana rarrashinsa ga barin mu'ataba, afallahu anka lima azinta lahu. Kaga Allah Ubangiji yana lallaba shi kaman yadda ake lallaba jinjiri. Allah yana ce masa ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kaga Allah Ubangiji yana kamba makadarinsa a tsakanin annabawa, in yayi abu ma Allah ya ce ni na yi. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. In an gaishe shi Allah ya ce shi aka gaisar. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. In an masa walakanci Allah ya ce ma shi aka yi wa walakanci. Innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. To amma duk sai su kauce gabarin wannan, sai suna ɗauko ayoyi, ai an ce masa mutum ne kaman kowa, qul innama ana basharun mislukum. Dan haka annabi shi mutum ne kaman kowa, kar a kai shi gurin da bai je ba. Baka san manzon Allah ba ne kawai. Ai in ba Allah ba babu wanda ya san yadda manzon Allah yake. Allah ne kawai ya san gurin da manzon Allah yake. Justa qadaran fama amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Ka ƙetare duk wani darajar da wani ɗan adam zai iya faɗa maka ya Rasulallah. Ba wani halittan da yake gabanka, Allah ne kawai a samanka, sauran halittu kuma dukka fadawanka ne. Saboda haka ya kamata ko da yaushe muna daɗa.